Man da Annabi rahama alaihi salatu wassalam yawa wannan sahabi. In an ce Annabi yawa wani addu'a ta musamman, ka san iyakar samun sa'a kenan. Bari mu ji addu'ar da Annabi ya yi ma wannan sahabi, wadda da ita marubucin mu ya fara. Yace: Allahumma ja'al lahu ayatan tu'inuhu ala ma yanwi min alkhairi. Ad-Dufailu Dausi sahabi ne na Annabi rahama alaihi salatu wassalam, amma cikin abin da ya samu sa'a a wannan rayuwa ta duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta shi ya karɓi musulunci kuma ya koma ƙasarsu don yaɗa musulunci. Sai Annabi rahama alaihi salatu wassalam ya yi mashi addu'a. Ka san annabawa akan ba su ayoyi waɗanda za su ƙarfafe su wajen gudanar da da'awa, saboda zuwa da sabon abu aiki ne ba ɗan ƙarami ba, kuma da manufar mutane su bar nasa su karɓe shi, sai ka samu taimako. Daga cikin taimako da gudunmawar da Allah yake wa annabawa, ya ba su mu'jiza. Su kuma waliyan Allah, yana daga cikin abin da Allah ke ƙarfafa shi da su shine karama. To wannan karama, Annabin rahama alaihi salatu wassalam shi da kai ne ya roƙa ma Dufailu ya samu karama wadda za ta taimake shi wajen yada addinin musulunci. Ina fata an gane. To Dufailu wane ne Dufailu ne? Yace Dufailu ibn Amr ad-Dausi, sayyidu qabilati Daus. Shi shugaba ne na wata kabila sukutum da ake ce ma Daus. Fil jahiliya, tun kafin musulunci, jagora ne, shugaba ne. Wa sharifun min ashrafil arab al-marmuqin, kuma yana daga cikin manya-manyan Larabawa. In ka cire ma kabila, shi a kabilar su shugaba ne, amma in ka haɗa Larabawa gaba ɗaya, in ana lissafin ashrafil arab al-marmuqin, manya-manyan Larabawa masu girman daraja duka, to yana daga cikin su wayanda ake lissafawa. In an ce wane wane, to sai an ce da Ad-Dufail ibn Amr. Wa wahidun min ashabi al-muru'atil ma'dudin, yana daga cikin manyan mutane masu muru'a, masu girma, masu daraja, wanda ba su da yawa irinsu. La tanzilu lahu qidrun annarin, yana daga cikin abin da yake sa mutum ya zama mai daraja a cikin al'umma, ba wai a baka dukiya kawai ba. Dukiya kawai ba ta sa ka zama cikin masu daraja a cikin al'umma, amma taimakon al'umma da dukiyar shine yake sa ka zama cikin masu daraja a cikin al'umma. Mutane da yawa suna da dukiya, mutane da yawa suna da arziki, amma har a cikin gidansu ba a yaba ma arzikin ba, bale anguwa, bale gari. Kaga ba a lissafa su cikin irin wayannan mutane. Amma Allah ya taimaki Dufai, yana da dukiya, yana da arziki, cikin abin da yake yi, la tanzil lahu qidrun annarin. In an aza tukunyar abinci gidan Addufailu tun a jahiliya ba a saukewa, sai dai a kwashe a sake zuba wani, sai dai a kwashe a sake zuba wani. Jama'a, ai an gane karatun ko? Kasan dai ba gidan ake ci ba, magana ce ta taimaka ma al'umma. Wannan kuma in ana irin wannan magana aka zo wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa, kaga magana ce da ya kamata a ja hankali masu wadata, don Allah a taimaka ma makwabta, a taimaka ma 'yan uwa. An san dai halin da ake ciki. Su a jahiliya ba su da ko hadisi, babu aya alkur'ani, amma kaji halinsu a jahiliya. In an aza tukunya gidan Addufailu ta baƙi waɗanda za su zo su wuce, su sauka wurin su wuce, sai dai a kwashe abinci a koma zuba wani. Yanzu ko gidan gwamnati ake haka, iyaka kenan, ko ba haka ba? Ko gidan gwamnati ake haka, iyaka kenan. Allah ya sa mu dace. Yace wala yusadu lahu babun amama dariqin. Baka taba sallamawa gidan Dufailu ba, ko cikin dare ko rana, an san ka ko ba a san ka ba, a ce a'a, a jira, a'a, ƙofar gidan buɗe take. Yud'imul ja'i'a, yana ciyar da mayunwaci, wa yu'minul khaifa, in ma tsoro ya koro ka, in ka zo gidan Dufailu to ka samu aminci. Wa yujirul mustajir, wanda duke budan mafaka kowace iri ce, idan ya zo gidan Dufail ya samu mafaka.
Yanzu irin wannan mutum ana tunanin Alisa ba shi cikin manyan mutane masu muruwa, masu mutunci, masu karamci, ba amma ko tunani. Ya ce wa huwa ila zalika, ba fa karamci ɗai a Ɗufailu Allah ya azurta shi da shi ba, ba alkhairi da kyauta da sadaka Allah ya azurta a Ɗufailu da shi kawai ba. Wa huwa ila zalika adibun aribun labibun, malami ne na gaske. Ana nihin malanta, ai kaga ba sai a cikin musulunci aka malanta ba, ko ba haka ba? Tun kafin musulunci akwai malanta. Kowace al'umma suna da malamai kahin ma addini. Su wane ne malamansu? Ƙwararru waɗanda suka san ciki da waje na ƙabila. Aribun labibun, kuma ga basira da kaifin hankali. Sha'irun murhafil his, mawaƙi ne kuma mai tsinkan nesa. Raƙiƙu shu'ur, kuma yana da basira ta ƙarshe tabbatacciya. Idan shu'ur, abinda yake tunane, yake hasashe, yake ji, da wahala ka isko bai zan haka nan ba. Ka san akwai wanda a haka nan ko? Akwai wanda a haka nan, tunaninsu da hasashensu da shi'urinsu sai ka isko yana kasancewa. Basirun bihulwi albayan wa murrihi, duk magana yana iya gane daidai, yana iya gane daɗin baki. Ya san, ka san wani bai gane daɗin baki, to shi yana iya gane gaskiya, yana iya gane daɗin baki. Haisu taf'alu fihi alkalima fi'ila sihir, shi kuma in zai faɗi kalmomin shi suna satar hankali, kalmomin shi na satar hankali. Yanzu kaga abinda tarihi yake gwada ma, a Dufailu mai arziki ne, kuma mai basira ne, kuma malami ne masani, wanda ya san al'ada, shi al'adib, ko ba haka ba? Al'adar ƙabilarsu ya san, ba kamar yanzu ba. Mu an yi mutuwar kasko ake cewa ko Bahaushe, Bature ya zo ya sace ma al'ada. Ka kama tashi ka bar taka, an yi biyu baka iya tashi ba kuma ka bar taka, ko ba haka muke ba? Kaga inda muka samu matsala, wanda kowace ƙabila tana alfahari da al'adunta, musamman al'adar Bahaushe da galibinta, ban ce duka ba, amma galibinta al'adu ne masu kusan alaƙa da karantarwar addinin Musulunci. Tun gabanin Musulunci ya zo ƙasar Hausa, an san mu da kumiya, an san mu da irin wannan karamci, sauke baki, duk an san mu da wannan. Babu yadda za a yi baƙo ya zo a ce bai samu masauki ba. Duk ana akwai zaururrukan da mu mun san uwayenmu, zaururrukan gidanmu kullum baki ke kwana cikinsu, haka mun ka sani. To kaga wannan duk abubuwa ne da ya kamata mu yanzu kuma duk waɗannan an ƙwace mana su, mun koma mai jan kunne muke son mu kai gare shi, mun kasa kai gare shi, kuma mun bar namu. Allah ya kiyaye. To ya ce gadar Dufailu manazila qaumihi Tihama. Zai fara baka tarihin Ad-Dufailu sahabinmu da wata tafiya da yayi, ya bar ƙasar su Tihama zuwa ina? Mutawajjihan ila Makka, yana so ya je aikin haji, amma fa na jahiliya, ba na musulunci ba. Kasan Larabawa suna zuwa aikin hajin jahiliya, wanda shi ya ba birnin Makka wata irin ƙasaita tsakanin ƙabilun Larabawa, saboda kowa tinƙahon yake ya zo Makka ya yi aikin hajji, ya yi ɗawafi tsakanin gumakan da ke Kaba. Wannan shi yasa Makka da Quraysh suke da wata irin daraja ta musamman tsakanin ƙabilun Larabawa, yadda dai kasan Sokoto take da daraja tsakanin ƙabilun Fulani da Hausawa, ko ba haka bane? Yace sai gashi ya kamo hanya ya tasan magarin Makka. Waraha as-sira'i da'iratun bainar rasulil karimi salawatullahi wa salamuhu alaihi wa kuffari Quraish. Amma a lokacin da zai wannan aikin hajjin, an ci karo An samu canji ba kamar yadda aka saba ba. Zai shiga Makka ne a wannan karon, ana wani irin kokawa, ana wata irin jayayya tsakanin wa? Tsakanin manzon Allah, manzon rahama alaihi salatu wassalam da kafiran Qurayshawa. Jayayya ta kai ko a kullun yuridu an yaksiba li nafsihi al-ansar. Shi annabi rahama alaihi salatu wassalam yana son ya samu jama'a kafin bisa ga da'awa tai, ko ba haka ba? Kafiran Qurayshawa da suke gaba da da'awa tai da annabta tai, su ma suna son su samu nasu jama'a. Wa yastajziba li hizbihi al'awan, kowa yana son ya samu mataimaka wayanda za su taimaki al'amari ne ko sha'ani ne. Shi annabi sha'ani ne musulunci, alkur'ani, a yadda da da'awar da ya zo da ita ta babu abin bauta da gaskiya sai Allah, a yi watsi da gumaka, a yi watsi da duk wata al'ada wadda ta saba ma addini. Yana so ya samun ma wannan da'awa mataimaka. Su kuma Ƙuraishawa suna son su samu mataimaka don a dakatar da da'awar a kai ta. Kaji halin da Addubaili ya samu garin Makka. Farrasulu salawatullahi wa salamuhu alai yad'u li rabbih wa silahuhu al-iman wal haqq. Yadda kuma jayayyar take, shi annabi rahama alaihi salatu wassalam ya tsaya ne yana kira zuwa ga Ubangiji ne. Menene makamin shi? Yace al-iman wal haqq, imani da Allah da kuma gaskiyar da shi annabin ya zo da ita shine makamin shi. Kaji yadda ake faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya, ko ba haka ba? Wa kuffaru quraishin yuqawimuna da'watahu bi kulli silahin. Su kuma kafiran qurayshawa sun yi tsaye sai sun ga bayan da'awar da me su kuma da kowane irin makami su sun mallaka sun tanada. Shi ko baya da makami daga al'imani sai alhaq. Shi yasa kullum muke cewa faɗa da gaskiya abu ne da ya samo asali kuma har duniya ta tashi ba bari ne za a yi ba. Amma kar da masu gaskiya inda suna akan gaskiya su damu da ƙarancin abin faɗansu, inda suna riƙe da al'imanu wal haq, to wallahi suna da makami jama'a. Annabi rahama ya riƙe al'imanu wal haq, Qurayshawa sun tanadi duk abin da za su yaƙe shi da shi sun tanada. Wa yasudduna an-nasa anhu bi kulli wasilatin. Shi annabi yana son a saurare shi ne kawai, a ji abin da zai faɗa, a ji abin da ya zo da shi. Su ko matakin farko da sun ka ɗauka, kada a yadda wani mutum ya saurare shi. Wa wajada Dufailu nafsahu yadkhulu fi hadhihi al-ma'araka ala ghairi uhbatin. Wannan gwabzawa, wannan jayayya, wannan irin kokawa tsakanin annabi rahama da Qurayshawa, tsakanin gaskiya da ƙarya, ko da Ad-Dufailu ya shigo birnin Makka haka ake. Sai ko ya samu kai ne a cikin wannan yaƙin ba tare da shiri ba, bai zo don shi ba, don bai ma san da shi ba. Ka san ba irin wannan duniya ba ce, ko ba haka ba, da labari ka kai kafin abin ya zo. Shi a waccan duniya tasu sai ka zo kake iya ganin halin da ake ciki. Shi ko da ya zo maka ya same ta haka, bai san abin haka yake ba, sai kuma ya samu kai ne a cikin wannan ma'araka, a cikin wannan gwabzawa ba tare da ya yi mata shiri ba. Wa yakhudu gimaraha an gairi qasdin, har ma yana kutsawa a cikinta ba tare da ya riga ya yi shiri ba. Fa huwa lam yaqdam ila Makka li hadha al, dan ba ya zo Makka don wannan manufa ba, ko ba haka ba? Abinda suka saba duk shekara sukan zo su yi aikin hajjin jahiliya shi ya kawo shi, bai ko san akwai wannan ba balle ya yi ma wannan gwabzawa shiri, amma sai gashi ta kama shi ba tare da shiri ba. Wala khadara lahu amru Muhammadin wa Quraishin, wannan la al'amari da Quraishawa da annabi rahama alaihi salatu wassalam suke ciki na wannan jayayya babu shi ko cikin tunani ne qabla zalika ala balin, ba ko cikin tunani. Wa min huna kanat liddufail ibn Amr ad-Dawsi ma'a hadha as-sira hikayatun la tunsa. Amma duk da bai yi mata shiri ba wannan gwabzawar, bai ma san da ita ba, to ya sami kai ne cikinta ba tare da shiri ba. Shi yasa wannan yanayi Akwai abin da ya kamata a hakaito ma irin rawar da Addufailu ya taka a cikin wannan yanayi wanda har duniya ta tashi ba za a mance da wannan rawa da Addufailu ya taka ba wajen taimakon da'awar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Amma dai falnastami ilaiha fa innaha min gara'ibil qisas. Inda kana iyawa da ka daure, da kina iyawa da ke aje duk abin da kika yi, ki dan ba mu aron kunnuwanki don ki saurari wannan kissa. Tana daga cikin kissoshi wayanda baka saba ji ba. Haddasa Dufailu, shi Dufailu din shi ya ba da labari da kanshi, kala saurari abin da yake cewa. Qadimtu makkata fama in ra'ani sadatu quraishin. Wannan hajjin da na hito ko da na shiga Makka, Qurayshawa suna gani na, sun san ni tunda sanan fitacce ne. Suna gani na a cikin Makka, dama sun aje mutane a ƙofofin shigowa Makka, in an yi baƙo a tabbatar da an kawo shi gare su saboda su yi mai wankin ƙwaƙwalwa. Kada ya haɗu da annabi ba su gane ba, annabi ya sace shi. Kila ana ganewa ai ko? Don haka sai ga Addufail yana shigowa Makka, Qurayshawa suna gani ne, hatta aqbalu alayya, ya ce suka zagaye ni, farahabu bi akrama tarhibin. Kasan siyasa ce ai ko ba haka ba? Kila abin da ba a yi mai da ba yanzu ma sai an yi mai, don gada dai ya koma wancan fatin. Don haka duk irin karamci ya ce Qurayshawa sun karrama shi, sun yi maraba da shi. Wa anzaluni fihim a'azza manzilin, ya ce suka bani matsayi a cikin su mafi girman matsayi. Ni na yi mamaki ba, na yi mamaki. Ka san suna neman jama'a ba haka suke yi ba, sai dai sun hau sai ha gane ba haka take ba, ko ba haka ba. Amma dai sadda suke neman jama'a, in ka zo wuri ne sai kai mamaki, ya aka yi har ya bari ya ce har falo ne muke. To bari ya hauka gani in falo na shigowa gare ka, ko ba haka ba ne? Eh, ya ce haka suke yi. Thumma ijtama'a ilayya sadatuhum, ya ce bayan an karrama ni, an girmama ni, an mutunta ni, sai ga jagororin Qurayshawan sun taru, wa kubara'uhum, da manya-manyan su, wa qalu, ga abin da suke ce mani: ya Dufai, innaka qad qadimta biladana, Allah ya kawo ka ƙasar mu lafiya. Wa hadha ar-rajul allazi yaz'umu annahu nabiyyun, amma dai muna tunanin kaji wani mutum ya hito ya ce annabi na garin ga ko? To bari mu faɗa ma wannan shi a hadarin da muke fuskanta mafi hadari a ƙasar gata mu. Yace lafiya? Yace ai baka sani ba, qad afsada amrana, duk al'amarin mu ya bata shi mutumin nan. Wa mazzaqa shamlana, haɗin kan mu duk ya rosa shi. Wa shattata jama'atana, jama'ar mu yayi mata dai dai dai. Wa nahnu innama nakhsha an yahilla bika wa bi za'amatika fi qaumika ma qad halla bina. Kamnan mu da kai Dufailu da soyayyen mu, sai muka ga bari mu baka shawara. Mu mun san wa ka da san mu a jagororin Makka, to mun san bala'in da mutumin nan ya kulla mana. To kai ba mu san abin da muka fuskanta ka fuskance shi in ka koma ƙasarku. Don haka fala tukallimin rajula wala tasma'anna minhu shay'a. Yace to ya za a yi? Suka ce ka san mutumin nan, magana guda ce, in kana son ka tsira da girmanka, in kana son ka tsira da mutuncinka, ka koma cikin jama'arka da wannan daraja da Allah ya baka da wannan girma, to fala tukallimin rajula, ko ya ce ka zo ka ji abin da zai faɗi, wallahi kar ka saurare shi. Ka ji irin rashin adalcin su ko? Ai kamata ya kowa ya hau diram, ko ba haka ba, ya faɗi ce to wallahi kar ka saurare shi, shi azzaman ka lafiya. Wala kakka yi magana da shi, wala tasma'anna minhu shay'a, kuma shi in ya ce zai yi magana, yana son yi magana da kai, wallahi ka daɗe kunnuwanka, kakka saurare shi. Fa inna lahu qawlan kasihri, kace wallahi in ka ji shi, in dai zai faɗi ka saurara, to.
To magana ta yadda ka san sihiri haka take. In kai yadda ya faɗi ka jiya, to wallahi ya gama kama ka. Abin kamar sihiri. Yufarriqu bainal waladi, mummunan abin da ya zo da shi ƙasar ga ya raba tsakanin bainal waladi wa abihi, ya raba tsakanin uwaye da 'ya'yansu, wa bainal akh wa akhihi, ya raba tsakanin 'yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ya raba su, wa bainal zawjati wa zawjiha, ya raba tsakanin mata da miji. To wannan mutum akwai haɗari, shi yasa muka aje ka don mu baka shawara. Qala Tufail: fa wallahi ma zalu bi yaqussuna alayya min gara'ibi akhbarihi. Yace haka Qurayshawan nan na tsare ne suna ta bani miyagun labarai game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yukhawifunani ala nafsi wa qaumi, suna bani tsoro akan kaina wa qaumi da mutane na, bi ajaibi af'alihi, da mafi mamakin miyagun ayyuka ne, hatta ajma'atu amri. Daga ƙarshe dai tun ina nazari, waya za a yi a ce ba zan saurari mutum ba, duk basirata, duk hankalina, amma irin waɗannan maganganu da suke faɗa mani, sai da su haka na yanke hukunci ala Allah aqtariba minhu, ko na shiga Makka da an ce man ga inda yake ban ko zuwa kusa ga wuri. Jama'a, sa'a ta samu ko bata samu ba? Haka ake korewa, kar ku saurare su. Wa Allah ukallimahu, ba zan yi magana da shi ba, au asma'a minhu shay'a, duk abin da zai faɗi ni ba zan saurara ba. Na yanke wannan hukunci, na ɗauki wannan mataki bisa ga abin da suke gaya mani. Shi sa muke ba da shawara kullun saurari kowa, musamman in Allah ya yi ka mutum mai basira mai ganewa, saurari kowa. Ta hanyar sauraron wannan da wancan, nan ne za ka bambance tsakanin tsakuwa da ƙwaya. Walamma gadautu ilal masjid, gari ya waye na huta, sai na je masallaci liddawafi bil Ka'aba, saboda in yi irin dawafin mu na jahiliya a Kaaba, wa tabarruki bi asnamiha, in nemi tabarruki da gumakanta, allati kunna ilaiha nahujju wa iyyaha nu'azzim. Dama su ne muke wa hajjin, su ne muke girmamawa gumakan. Ina sammako masallaci, hashautu fi uznayya qutnan, saboda ɗaya kada in ji kalaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zan hitowa sai da nisa auduga na daɗe kunnuwana. Kaga iyakar ɗaukar mataki kenan. Haka ake cewa ko gwargwadon gudunka gwargwadon ladarka, ba haka suke cewa ba? Ana karanta Qur'ani wasu a ce gwargwadon gudun kawai gwargwadon ladarka. Qur'ani fa ake karantawa, sunnan manzon Allah ake karantawa, amma sai a ce gwargwadon gudun ka gwargwadon ladarka. Don haka inda duk sifika ka kaiwa, in kana son ka samu lada mai yawa sai ka wuce nan. Yace haka na sa kunnuwa na daɗe auduga na daɗe kunnuwa na, saboda kar in ji abin da manzon Allah ke faɗi alaihi salatu wassalam. Ah, shikenan. Me yasa ka sa kunnuwa auduga a kunnuwa? Yace khawfan min an yulamisa sam'i shay'un min qawli Muhammadin, kada wai ko ba da gangan ba wani abu ya faɗa kunnan, ka san kunnan na iya ji ko ba da gangan ba. Yace to sai na yi maganin haka, na sa auduga na rufe. Lakinni ma in dakhaltul masjida, amma abinka da addinin Allah, ina shiga masallacin, hatta wajadtuhu, kuma sai aka yi sa'a ko da nazo annabi yana masallacin, qa'iman yusalli inda al-ka'bati, yana tsaye yana sallah a Kaaba. Sai dai yanzu ka san duk waɗanda nazo ibadar jahiliya suke zakuwa yi ko wadda aka saba gani, wadda aka saba ji, ko ba haka ba? To shi ko alaihi salatu wassalam yanzu yana wata ibada sabuwa wadda ba a saba gani ba, wadda ba a saba ji ba. To jama'a, za ta ja hankali ko ba za ta ja hankali ba? Za ta ja hankali. Yace yana sallah gaira salatina, sai ni ga ba irin abin da mun ka zo yi ba shi na yake ba. Wa yata'abbadu ibadatan gaira ibadatina, yana wata irin ibada Ba irin wadda mun ka saba da ita ba. Fa asarani manzaruhu, abinda yake yi sai ya kama zuciyata. Wa hazzatni ibadatuhu, ibada ta hisge ni. Ce wace irin ibada ce wai waccan kuma? Ai ala akalla dai mu san wace iri ce, ko ba haka ba, ko dai ba mai kaji ko? Wa wajadtu nafsi adnu minhu, ban sani ba sai naga kawai ina yin kusa gare shi, ban sani ba. Shay'an fa shay'an, ala gairi qasdin, ba da manufa ba, minni, hatta asbahatu qariban minhu. Ko da na waye gari sai naga gani ga manzon Allah, ina mamaki, ina kallon wace irin ibada ce wannan. Wa aballahu illa an yasila ila sam'i ba'dun mimma yaqulu, kuma shiri na Allah ya yi waci da shi na ka in jiya ko sai da na ji wani abu da manzon Allah ke faɗi. Fasami'tu kalaman hasanan wa qultu fi nafsi, abinda nake jin yana faɗi sai na ji a to ai wannan magana ce mai kyau kuma, don me za a ce ba za a saurare ta ba? Wa qultu fi nafsi, ina hawa magana zuci ni kadai, ina tunanin abinda dattijan can na faɗa mini da kuma abinda nake gani, sai nace sakilatka ummuka ya Dufail, haba Dufailu, uwarka ta yi wabinka, wace irin lalacewa ce, innaka larajulun labibun sha'irun, mutum irin ka mai basira mai hankali wanda har ya kai matsayin ana yana iya waƙa a cikin al'adun ƙasarsu. Ka san dai ba a taba mawaƙi dolo ba ko? Ba a mawaƙi dolo. Ya ce har kai basirar ka ta kai kana iya waƙa, wa ma ya khafa alayka al-hasan min al-qabih, kuma basirar ka ta kai kana iya bambantawa tsakanin mummuna da mai kyau. Fama yamna'uka an tasma'a min ar-rajuli ma yaqulu, wane me zai hana ka? Wallahi kana iya gane gaskiya, kana iya gane ba gaskiya ba, je ka saurara mana. Fa in kana allazi ya'ti bihi hasanan qabiltahu, in abin da yazo da shi mai kyau ne ka amsa mana. Wa in kana qabihan taraktahu, in kuma ka isko abin baya da kyau ka bar mai kaya ne. Cikin zuciya yake wannan sakawa yana walwarewa. Shi yasa gaskiya gaskiya ana iya faɗa da ita, iyakan matuƙar fa kenan. Kada ka saurara, kar ka zo kusa. Kuma ya ɗauki wannan ya yadda ya amince, amma bai san sadda ya zo kusan ba. Jama'a ba a sasha mun haka ba. Qalat Dufailu thumma makastu hatta sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila baitihi. Na zauna ƙaba ina kallon ikon Allah. Annabi rahama ya ƙare ibada ta, yayi sallah, yayi komi, sai da ya koma gida. Fatabi'tuhu, sai na bi shi gidan. Sa'a ta samu. Hatta iza dakhala darahu, sai da manzo Allah ya shiga gida alaihi salatu wassalam, dakhaltu alaihi, na sallama, fa qultu ya Muhammad inna qaumaka qad qalu li anka kaza wa kaza. Shi manzo Allah, abin da ya kawo ni, da na shigo garin nan mutanenka suka keɓe ni, suka ce man kaza, suka ce man kaza game da kai da abin da ka zo da shi. Fa wallahi ma barihu yukhawifunani min amrika hatta sadattu uznayya bi qudinin li alla asma'a qawlaka. Ce wallahi abin da suke faɗa man game da kai maimuni, sai da ta kai nasa na toshe kunnuwana da auduga don ga in saurare ka. Thumma aballahu illa an yusmi'ani shay'an minhu, amma Allah ya ki sai da ya ji yadda ni abin da ake yi. Fa wajadtuhu hasanan, kuma ni abin da na jiya ga bakinka a masallaci ɗazu, wallahi ni dai a wurina abu ne mai kyau. Fa a'rid alayya amraka, faɗa man ba ni abin in jiya yadda yake. Ya ba da kai ko bai bayar ba? Fa a'rada alayya amrahu, manzo Allah ya ce man kaji kaji yadda abin yake. Wannan gumakan mu mun ka sassaka su da kanmu, wa'insunmu ma yara muke sawa su sassaka, amma kuma mu dawo muna durƙusawa, muna bauta musu, muna neman taimakon su, muna neman kaza. Wannan ba wuta bace. Shi yasa Allah tabaraka wata'ala ya aiko ni a yi watsi da wannan ibadar, a bauta mai shi da ya halicce mu, ya ba mu arziki, ya ba mu lafiya, ya ba mu wadata, ya ba mu iska, ya ba mu numfashi, ya ba mu rana da yini. Wa qara ali suratul ikhlas wal falaq, cikin abinda Manzo Allah ya karanta min alaihi salatu wassalam na alqur'ani, ya karanta min suratul ikhlas, ya karanta min suratul falaq. Fa wallahi, ad-Dufail ya ce na rantse muku da Allah, ma sami'tu qawlan ahsana min qawlihi. Ina sauraron mawaka waɗanda suka iya zance, suka iya magana, suka iya salo, amma ban taba jin magana mafi kyau irin suratul ikhlasi da suratul falaq da manzo Allah ya karanta min ba alaihi salatu wassalam. Wala ra'aitu amran a'adala min amrihi, ban taba ganin al'amarin wanda ya kai al'amarin da annabi ya faɗa min adalci ba. Inda zalika basattu yadayya lahu, don haka nace bare in yi ma mubaya'a annabi. Wa shahidtu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Nan na karɓi kalmar shahada, nace na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne. Wa dakhaltu fil islam. Abin da ake gudu ya faru jama'a ko bai faru ba? Ya amshi musulunci. Yanzu rana na hitowa ka sa hannu ka toshe saboda Allah? Ba yiwuwa. Qala Tufailu, Tufail ya ce summa aqamtu, da na amshi musulunci sai na gane kuma addinin musulunci addinin karatu ne, ba a yi ne da jahilci. Yaushe ya amsa musulunci jama'a? Ba yanzu ba. Thumma aqamtu fi makkata, sai na ga bazan koma gida ba sai an yi me, sai na shiga makaranta na koyi addini. Kuma haka aka yi. Tufailu ya yi rijista makaranta Annabi Rahama alaihi salatu wasalam. Zamanan ta'allamtu fihi umur al-islam, ina koyon al'amuran musulunci, hatta wa hafiztu fihi ma tayassara li min al-qur'ani, sai da na hardace abin da Allah ya hore mana alqur'ani. To nan kan akwai darasi babba. Dattijo, babban mutum, bai zo da nihin amsar musulunci ba, Allah ya azurta shi yanzu ya amshi musulunci, amma yanzu ya gane musulunci addinin karatu ne, da tsufan da girman duk ya aje ya koma makaranta. Yanzu har ya zama mahaddaci daga cikin Alƙur'ani mai girma. To jama'a, abin tausayi fa, mu yanzu a musulunci za a haihuwar mutum ko ba a ciki aka haife shi ba, amma har ya shekara kaza bai gane addinin musulunci addinin ilimi na. Har ta yi shekaru na komawa ga kabari, amma inda za ka lalabe ta ilimin addini babu shi. Jama'a, akwai hadari ko babu?
Karamakallahu, nan Sabon Gida.
Na'am. Na'am.
Ana cikin bayani an ka kawo batun wankan janaba.
To.
Sai an ka buga misali cewa wata mata ta shekara 40 tana wankan janaba amma ba ta wanke kai.
Innahu min Sulaiman.
Jiya da mun ka je sai wata ta yi tambaya ta ce ita ba ta kai 40 ba, amma za ta kai 10 ita ma ba ta wanke kai. Ya
Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa ina jin kuna jin da yayin darasin ko? La haula wala quwwata illa billah. A cikin musulunci mace ta share shekara 40 a ɗakin miji, yanzu ana lissafa ɗiyanta, ai adadi ne mai yawa jama'a ko? Amma in aka yi saduwa aure tsakaninta da mijinta ta je wanka ba ta wanke kai. Ina ganin ko ai an samu matsala ko ba samu ba? Me ya kawo wannan? Jahilci. Kuma wai yanzu wannan magana da ake fa jiya ake yin ta. Jiya wata take tambaya da kanta, ita kan bata kai shekara 40 ba amma ta kai 30. Ita ma haka take yi, jiya ake magana. To yanzu muna cikin ilimi wai kenan. Ana cikin wani irin ilimi? Ilimin boko? Ko ba shi ba ne? Ana cikin ilimin boko kenan.
Akwai wasu wuraren wanda in aka yi maganar wankan janaba za ka samu wata mace ta haihu goma ko fiye da haka nan.
Ta
Ta haihu kamar sau 10. Za ta tambaya ce wai me wankan janaba.
To kaji, mace tana da ɗa haihuwa 10 amma ana magana wankan janaba sai ta yi tambaya me ake ce ma wankan janaba? Wallahi akwai bala'i, akwai damuwa jama'a. Na'am.
Karmakallahu, ba mata ɗaya ba.
Har maza.
Har maza ana samun irin waɗannan, domin muna da aboki a Sokoto ana tattaunawa.
Subhanallah.
Muna da aboki wanda yake yana da ɗiya, sai ya jeho magana ya ce shi kuma a wani ya janaba.
Yana da ɗaya fa. Dattijo kenan ko?
Abokin mu guda sai ya kama hannu ne sai ya hita da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mai ɗaya dattijo da ɗaya ana magana ya yi tambaya ce me aka ce ma janaba? Jama'a, ya isa tashin hankali ko bai isa ba? Wallahi ya isa tashin hankali.
Kuma karatun nan su sahabban nan duk da girmansu sun kai shi, ka ban magana shekaru. Ko yanzu kan musulunta magana ka yi karatu ita ba wani abu ne ba ko ba, haka ma addinin da haka ya fara. Ko ba da haka ya fara ba, ballantana a haihe ka a musulunci a ce mutum ya kai dattijo yana magana me aka ce majanaba. Akwai matsala jama'a, amma kuma in mutanen suna da laifi, malamai ma jama'a akwai laihinsu ko babu? Akwai laihin malamai. Akwai laihin malamai. Wannan shi an wajibin da ya kamata malamai su huskanta, ko ba haka ba? To amma an koma kawai raddi. Akwai matsala gaskiya. Kowa ya koma raddi. Wannan shi a daidai a huskanta, a tsamar da al'umma halaka. Yanzu mutum da ya shekara kaza yana ibada babu tsarki jama'a, ai ka san ibada in ban da sallah ma yanzu me muke wa Allah? Ban gani ba. To an ce sallar babu ta tunda babu tsarki.
Allah ya kamata komai ƙoƙarin malamai dole sai wani ta samu.
Na yadda.
Yanzu misali kamar irin wannan wurare da kaji ana faɗi ƙauyen ɗan Sadau. Abin nan, na sunan garin?
Sangeko.
Sangeko.
Na'am.
To irin waɗannan wurare za ka isko musamman ƙabilar Fulani ne da kuma su da karkara. Su ne a wurin.
Na'am.
Ba su da mai karantar da su gaskiya.
Allah shiga ta malam, na amince da kai.
Amma Ahmad Kano ma yana zuwa wurin.
Sannan nan abin ga nan yamma kuma.
Ya taɓa zuwa.
Duk na yadda da abin da kuke faɗi.
Nan yamma da kuma akwai
Gwamnati tunda muna maganar Zamfara ne ko ba haka ba?
sai an taimaka musu.
Eh, lalle tilas sai gwamnati ta shigo. Amma tsakani da Allah mu kanmu muna da sakaci. In tambaye ka, ba Najeriya muke ba? Shekara yau nawa da shigowar musulunci a Najeriya?
Ta kai wajen 200 da wani abu.
Nawa?
200.
Ai ko dan Fode ya wuce 200 ko? To dan Fode ba ya iska musulunci a kas. Ai magana dubbai ce, dubu ake yi. Magana shekara 1000 ake yi da shigowar musulunci a ƙasar Hausa.
To a ƙasar Hausa, amma yau da ka saboda ka ce Najeriya.
A ƙasar Hausa nake magana. Ai Najeriya ba ita asalin ƙasar Hausa ba. Ai dai ana magana Kanan Borno duk shi muke magana, ko ba haka ba? Ai ita ce asalin ƙasar Hausa. To ka faɗa man Kiristanci shekara ta nawa a ƙasar Hausa?
Gaskiya ya jima.
Jima kamar yaushe? Ba Bature ya kawo shi ba? To yaushe Bature ya shigo ƙasar mu? Ina ya shekara 200? To yanzu in gaya ma inda muke da sakaci. Shi Baturen da ya kawo Kiristancin ga hannun wa ya bashi da ya hita ya bar mulkin mallaka? Ga hannun Kiristoci 'yan Najeriya, ko ba haka ba? To wace gwamnati ta taimaka musu har sun ka yaɗa addinin su a ƙasar mu ta mun kai yanzu da addinin da ya shekara 1000 da mai shekara 200 har an kai ana jayayya suna ganin ma sun himu? Ko ba mu kai wannan marra ba?
An kai mana.
To me yasa? Sun shiga ƙauyukan ne ko ba su shiga ba?
Sun shiga.
To don me mu ba za mu ce sai gwamnati ta yi? Eh, don me?
Shi Malam Ahmad Kano ma yana ta wannan ƙoƙari kuma yana ta wannan.
Don me? Sakacin muna da shi, mu adda shi sosai. Ka kwatanta addinin da ya shekara 1000 jama'a, yanzu mai adalci saboda Allah addinin nan na musulunci. Wannan ya shigo bai wuce shekara 200 ba, amma wai har suna jayayya da mu ba cikin birni ba har a ƙauye. Ko ba muna gani ba yadda suke shiga ƙauyuka? Suna yaɗa abin da abinsu na aljihu suke tarawa su shiga su ba da kuɗinsu su ba da kayan abinci su raba komi sannan su ba da addinin. To yanzu faɗa min wace ƙungiya ka yin haka cikinmu. In ma ƙungiyar za ta je ƙauye wa'azi sai an shirya mata abinci sai sun yanka kaji mutanen ƙauyen. To ka faɗa min don Allah mun yi adalci. Ko ba haka muke ba? Mu adalaihi kahin mu ga laihin gwamnati, wallahi malamai su adalaihi. An gayyato malami wai zai je ƙauye wa'azi, amma sai an yi mai liyafa, sai an yi kaza, mutanen ƙauyen suna ta to daɗa za a yi a karo karo wai za a yi bakin masu wa'azi, wacce a yi haka? Saboda Allah su Kiristoci haka suke yi in za su ƙauye. Su suke tahiya da komi, su suke tahiya su raba ma.
Komai da su suke ta kuma auduga
To wace ƙungiya ka yin haka cikin mu? Wannan shi a sakacin mu. Allah Ubangiji dai ya ba mu ikon gyarawa.
suna yi mana.
Eh?
Har yanzu kiristoci suna yaɗa.
Shi muke magana, don haka ka dawo da laihin gare mu ko muna gyarawa ko ba haka ba. Har ƙungiyoyin da ake cewa suna waɓasa suna shiga ƙauye, kuskure ga wannan waɓasan. Saboda shiga suke yi tsalin alim suna jiran mutanen ƙauyen su basu. Ko ba haka muke ba? Wannan gyara ne kawai a zo a gyara, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Amma wallahi muna da gyara. To shi ya amshi musulunci yau, kuma yau ya yanke shawarar shiga makaranta. Ah, yayi ka cikin musulunci ka shekara 40 baka haddace Fatiha ba. Ko ba mu da irin su? Saboda Allah. To wani irin musulunci ne wannan? Walamma azamtu, don haka da ni gama karatun da Allah ya sa zan yi, bai fazo da niyyar zama ba, ba makaranta ya zo ba, kai bai ko zo da niyyar amsa musulunci ba, bai ma san da labari ne ba fa. Amma ya zan musulmi yau, kuma ya yanke shawarar shiga makaranta yau. To yanzu ka aza makaranta masallacin ga ta da cije ha gani in tana sati 2. Ko tana yi? Da wahala. Ya ce sai na yanke shawara, sai na zauna na yi karatu, sai da na haddace wani abu na Alkur'ani da Allah ya bani haddacewa. Walamma azamta, yanzu kan sai na ce manzo Allah to zan koma. Alaihi salatu wassalam. Zan koma ila qaumi. Qultu, nace ya rasulullah inni imru'un muda'un fi ashirati. Da zan tahiya sai na zo ina ban kwana da annabi. Nace manzo Allah ba ka da labari, ni ɗin nan da hake gani babban mutum ne a ƙasar mu. Babban mutum ne. Wa ana raji'un ilaihim wa da'ihim ila islam. Na gane abin da ka ce zo da shi, na amsa kuma na yi ilimi. To manzon Allah zan koma ga mutane na da manufar kuma in na koma in kira su zuwa ga addini. Fad'ullaha an yaj'ala li ayatan takunu li aunan fima ad'uhum ilayhi. Wannan al'amari in koma masu da sabon al'amari ba su san da shi ba, abu ne mai wahala ka sani annabi. Amma tun da dai Allah ya aiko ka, ka roƙi Allah in koma da wata karama wadda za su gani ta taimake ni in na faɗa musu na amso musulunci, ta taimake ni su amshi musulunci. Yanzu in na koma, misali zan baku, na amshi musuluncin nan, na koma ina gurmunta, ƙafata ta shanye, idanuwana na makance, don Allah in na kira su zuwa ga addini nan za su amsa? Ko gaskiya ne? Ba za su amsa ba. Shi ya koma musulunci, ka gane can ya zan gurmu, to ya zai kira mu mu amsa? Yace ina son ka roki Allah da ya aiko ka ya bani wata karama wacce za ta taimake ni in yaɗa da'awa in na koma ga mutane na. Faqalas, nan ne annabin rahama ya ɗaga hannuwa masu daraja nashi ya ce Allahumma ja'allahu aya. Jama'a an gama ko ba a gama ba? Allah ba Dufailu karama ya je ya yi da manzanci, ko ba shi kenan ba? Fa kharajtu, da na samu wannan sai na hito ila qaumi, hatta iza kuntu fi mawdi'in mushrifin ala manazilihim. Garinmu kware yake, in za ka shiga garin sai ka hau wani dutse ka gangara. Ina saman dutsen zan gangara garin. Ban san ni dai karama ayar zawar da take ba, ni dai na san annabi ya roƙa min, kuma na tabbatar da ban shiga garin mu sai da karaman nan. Ina da tabbacin haka, amma ban san wace iri ce ba, ban san ya za ta kasance ba. Ina kai ga dutsen da zan gangara garin mu, waqa nurun baina ko fi ma baina ainayya mislul misbah, sai ni ga wani irin haske yadda ka san fitila rechargeable tsakanin idanuna guda biyu, tsakiyar hanci na haske yadda ka san fitila. Sai ni ce ah, to nan take, ko ba haka ba? Yace wa gaza ayi. To sai ka san mutum mai basira, mutum mai kaifin hankali. Sai na ce faƙultu, sai na ce to Allah in wa gaza ayi, Allahumma ja'alhu fi ghairi wajhi, Allah hasken nan a cire shi daga huskata. Me yasa? Fa inni akhsha an yazunnu annaha uqubatun waqa'at fi wajhi limufaraqati dinihim. Ce ina jin tsoron in tada hasken ga su ce asha lafiya a Dufailu da ban mulami lafiya ya dawo haka, sai su ɗauka addinin su da na bari na shiga na musulunci wata ukuba ce ta same ni saboda haka. Ila an gane. Don haka Allah hasken a mai da shi wani wuri ba ga huskata ba. Nan ko take fatahawwala nuru fawaqa fi ra'si sawdi, sai hasken Ya ɗauke daga fuskata bulalar da nake riƙe da ita ina bugun godiya ta ko, sai hasken ya dawo ga bulalar. Ina riƙe da bulala haka tana haske yadda ka san fitila. Faja'alan nasu yatara'auna zalika nur fi saudi kalqin dilil mu'allaq. Tun daga saman dutse ina gangarowa, mutanen gari sun taru suna ganin wani irin haske ba su taba ganin iri ne ba, sai ka ce an rataye hitila. Wa ana ahabidu ilaihim, ni ne ko nake saukowa nake gangarowa zuwa gare su. Min thaniya, daga hanyar nan takan dutse, falamma nazaltu, ina saukowa, atani abi, sai babana shi ya fara sallama gare ni. Bayan ya yi sallama mun gaisa, to ina jin nan da awaza ta fara, amma sai in muna cikin masu rayuwa sati mai zuwa za mu ji yadda an ka fara tsakanin Addufailu da mahaifi nai kafin a fara komi da'awar nan ta fara. Bayanin da daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuskure ne Allah ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.